Akwai matsaloli guda biyu da masu kasuwanci, ko in ce business online, suke yi, wanda kuma hakan yana kashe business ɗinsu ko kuma yana nuna rashin ƙwarewansu. Na farko shine suna cewa "no refund". Wasu ma har a biography na Instagram ko kuma na profile ɗinsu na kuma wani social media za ga sun rubuta cewa "no refund", ma'ana cewa in ka riga ka tura musu kuɗi ba su dawo maka da shi ba. So wannan babban kuskure ne kuke ma business ɗinku. Sannan matsala na biyu kuma shine sai su dinga cewa "no credit", wato ba su ba da bashi. Shi ma wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Bari in gaya muku sirrin ku ji. A yanzu yadda zamani take canzawa, kasuwanci ya fi ƙarfin a ce wai kawai customer ne zai zo ya siya ya tafi. A'a, yanzu gaba ɗaya kasuwanci is about relationship, alaƙa ne. Alaƙanka da mutane da mu'amalansu da su shi zai sa su siya abu a wurinka, shi zai sa su gaya ma wani ya zo ya siya a wurinka. Kai wanda baka san shi ba ma, kawai yana ganin yanayin yadda kake posting zai ce kana da mutunci, kawai shi yasa dole ma zai siya kaya a wurinka. Ko kuma kana da mutunci zai sa duk wani abu idan ya tashi wanda kana siyarwa zai zo ya siya a wurinka. Saɓanin wani wanda shi kuma zaka ga bai da kirki sosai. Idan bai da kirki sosai, ko kayan shi suna da kyau, zaka ga mutane ba su damu da su je wurin shi siya ba, saboda suna tsoron cewa zai taɓa musu mutuncinsu ko kuma zai sa su ji emotionally, za su ji sun cutu da shi, za su ji ba daɗi idan suka yi kasuwa da shi. To ka sani cewa wannan mu'amalan da kake da shi da alaƙan nan da kake da shi da mutuncin nan da kake da shi, shi zai jawo maka customers. Duka yanzu kasuwa ya koma about relationship. Yanzu ka zo, mutum na buɗe profile ɗinka ya ga "no refund", to tun a nan ya riga ya san kai wani irin mutum ne. Ya riga ya san wannan za a iya ɗauki ba daɗi da shi a duk lokacin da business ya tafi ba daidai ba.